Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 28. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bariki Nafto wanda Maryam Obam ta rubuta shi, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Ranar saboda tsoro a toilet na kwana, ko da asuba yayi da lambo na buɗe ƙofar toilet ɗin na gabata nan. Na je na sa ma ƙofa ta ki. Tun daga ranar ban cika fitowa ba. Wata rana na je kicin zan ɗiba abinci, sai ga ta shigo nan gaba na ya fara faɗi, amma sai na ji abu daban. Ina da fara bani haƙuri, wai wallahi shedan ne, ba halinta ba ne, ita ba ta haka kaza da kaza, tsautsayi ne wallahi, kunyan haɗa ido take da ni, dan Allah in rufa mata asiri kar in faɗa ma kowa. Ganin har da kuka sai ta ban tausayi.
Sai ta ban tausayi tare da faɗin, "Ummi, ki nemi gafarar Allah akan ya ƙara kare ki daga faɗawa halaka, sannan babu wanda zan faɗa mawa tunda har kin gane kin yi kuskure." Nan ta yi ta min godiya. Tunda karara na daina shige mata, dama ba wani shige mata din nake yi ba, sai dai ita ce take ƙoƙarin jana a jiki. Wata rana na je kicin ɗiban abinci, har na ɗiba na fito, na ga Ummi a falo ita da wata ƙawarta. Na gaida ƙawar wacce ta kura min ido kamar tsohuwar maiya. Ummi ta ce, "Zainab, na yi coconut juice yana fridge, na san kina so." Na ce, "Eh Ummi," tare da komawa kicin na ɗauko a cikin fridge. Ɗakina na shiga na fara cin abinci na cikin kwanciyar hankali, na sha juice ɗin. Tun daga lokacin ban san inda kaina yake ba. Tun wajen ƙarfe 2 na rana ni dai na farka wajen ƙarfe 10 na safiya. Gabana na ta zugi kamar an sa min reza an ji min ciwo. Kafa na duk ciwo suke min kamar an yi damba da ni. Jikina duk tsami, da ƙyar tashi na yi toilet don in samu in yi tsarki da ruwan zafi ko zan ji sauƙi daga zugin da nake ji. Bayan na shiga toilet, wanda ban lura ba kawai na ga jini na bi min kafa na. Abin ya ban tsoro ya kuma bani mamaki. Na san dai ba na al'ada, bana al'ada sau biyu a wata, kuma bai fi kwana 10 da na gama ba. Abin ya ɗaure min kai, amma tun da na yi wanka tare da gasa wajen na sa pad na fito ina tafiya da ƙyar. Abin da ya ban mamaki shine yadda na ga pad ɗin bai ɓaci ba. Tunawa da na yi an ce al'ada yakan zo ma mace ta kowane siga, wannan abin ne ya sa na basar duk da ban taɓa yin irinsa ba. Ganin jinin bai zo ba ya sa na yi wanka na fara sallah. Lokacin da dad ɗina ya dawo daga Saudiya bai ko neme ni ba gaba ɗaya. Tun da ya dawo ya canza daga irin kulawan da yake min. Da farko ina mamaki, amma daga baya sai na fara tunanin aiki sun yi mishi yawa. Gashi ina son mishi maganan karatu na, domin ni Saudiya nake son zuwa karatu, ban son in yi a ƙasar nan. Wata rana na je ɗakin shi na same shi akan maganan karatu na, ya nuna bai yarda in je wata ƙasa karatu ba. Na yi ƙoƙarin in nuna mishi irin burina na son zuwa can, faɗa ya bi ni da shi, abin da bai taɓa min ba a rayuwa. Kuka na sa ganin haka ya fara rarrashi na akan in yi haƙuri, baya son in yi yayi nisa da ni ne. Haka ya tararrashi na duk da ina lura da irin canza min ɗin da ya yi sosai. Wani tashin hankali da damuwa da ya rufe ni shine rashin ganin al'ada ɗina har na wata 2. Ga nono na su yi ta fama min zugi da raɗaɗi, gashi sun ƙara girma na ƙara wani haske, gashi gaba ɗaya turare na da nake a masifar so na ji suna min wani irin wari. Gaba ɗaya na zubar na ce hala sun yi expire ne. Na sa direba ya je ya siyo min wasu irin su, shi ma dai na ji warin yake yi. Abun ba daga nan ya tsaya ba, ni da ba ni da wani cin abinci sosai, amma minti 10 na fara jin yunwa, gashi kaman jaka. Duk wannan abin da ake ciki dad ɗina baya ƙasar, yana Gana. Wata rana na fito ina zazzaɓi, shi ma da ƙyar na fito na nufi kicin dan na ji yunwa na neman kashe ni. Ina zuwa falo na yi ɗaki na da gudu ina amai domin warin turaren wutan da aka sa a falon. Ji na yi kaman warin jaɓa. Ina cikin amai sai ga Ummi da ƙanwarta sun shigo suna faɗin, "Sannu, mai ke damun ki? Bari in kira doctor." Ban damu ba, dama ina da buƙatar in ce a kira family doctor ɗinmu ta duba ni, domin dad baya bari maza na duba mu. Doctor ta zo tana min tambayoyi ina bata amsa. Kai tsaye ta ce bari ta ɗiba jini na. Na miƙa mata hannuna tana ta ɗiba, ta ce za ta koma ta yi gwaji, in ta gwada ta gani za ta aiko da magani. Bayan doctor ta fita na koma na kwanta ina jiran a kawo min magani. Ina cikin bacci na ji ana bugo min ƙofa da ƙarfi. Tashi na yi in ga kowaye. Dad na gani da Falmata. Dad ɗina kallon tsana yake min, ina mamakin ya aka ya dawo yau. Kasa min tunani da faɗin, "Uban waye miki ciki?" Cikin razana da fargaba na ce, "Dad, mai?"
Tas tas sai sauke min mari har biyu tare da faɗin, "Kin cuce ni Zainab, ni da nake ma jama'a wa'azi, yau gidana shine 'yata ta ciki na ta yi ciki ta ciki na ta yi cikin shege. Allah ya isa tsakanina da ke Zainab, kin cuce ni. Duk irin tarbiyyar da na baki jiya sanda ummi ɗinki ta kira ni ta ce in dawo gida babu lafiya, ban yi zaton wannan mummunan labarin zan tarar ba." Cikin kuka na fara faɗin, "Wallahi Dad, ba ciki gare ni ba, kuma wallahi mu je asibiti a duba, ni ko saurayi ma ban da shi wa." Tas Falmata ita ma ta sakar min wani gigitaccen mari tare da faɗin,
"Shari likita za ta miki, mutuniyar banza, wallahi kin cuce mu kaf zuri'ar mu babu wacce ta taba abun kunya sai ke." Cikin kuka na ce, "Ummi, ke ma shaida ce banda." Ta yi sauri ta katse tare da faɗin, "Yi min shiru munafuka." Dad ɗina shi dai shiru yayi ina inda Falmata take ta kalaman batanci a kaina tare da faɗin na ɗauko musu abun kunya, yanzu ta ya za su kalli mutane da wannan abun nawa? Falmata kalli dad ɗina babu ko tsoro ta ce, "Na ji kayi shiru kamar kana jin tsoron yi mata magana, gwara ka yanke hukunci tun kafin mu kasa fita." Dad ɗina ya ce in faɗi uban da ya min ciki. Ina ta mai rantsuwa akan ba ciki gare ni ba, dan dai ni dai na san ban taɓa kwanciya da kowa ba, ni da ko maza ban kulawa, ta ya za a yi na samu ciki? Sai dai in a ruwa na sha. Da sauri na ce, "Dad, wallahi hala a ruwa na sha." Da Falmata ta saki shewa tare da faɗin, A ubanki gashi nan da yake gabanki kika sha." Ko tsoron Dad bata yi ba, ta dinga zagin shi, wai shine ya daure min gindi. Ai yana nuna min so, ya ɗauki dukiya masu yawa ya ban, ba dole in bi maza ba? Kuka nake sosai tare da takaici, na tabbata Falmata na da wani mummunan abu a kaina. Tun sanar Dad ɗina ya ce tun jiya ta kira shi akan ya dawo, to ni kuma yau doctor ta zo ta duba ni, kenan ta san wani abu, ko in ce ita ta kulla min sharri. Tsawon da Dad ɗina ya min yasa na dawo cikin hankali na da hayyaci na. Ya ce, "Na baki nan da zuwa gobe ki faɗa min wanda ya miki, in ba haka ba zaki ba za ki ga fushi na yar iska." Fu ya fita. Wannan ita ce mummunan kalmar da na taba ji Dad ya faɗa tun da na zo duniya, kuma ba a kan kowa ya faɗa ba sai a kaina. Kalmar ta yi min ciwo, ni da na san namiji ko hannuna bai taɓa riƙewa ba, balle in ce to taya na samu ciki. Kwata-kwata na kasa ganewa. Ina dai nan zaune inda nake ina kuka, sai ga Falmata ta shigo, ta zo gab da ni tana faɗin, "Zainab, ki ban haɗin kai in dai kina son Dad ɗinki ya yafe miki." Wani irin kallo na mata tare da faɗin, "Da in aikata abin da kike buƙata, gara Dad ya yanka ni ɗanya ya soya naman jikina akan in aikata wannan mummunan aikin wanda manzon Allah ya tsine ma masu yi." Ta ce, "Haba Zainab, sau ɗaya kawai za mu yi, in muka yi sai mu tuba." Zainab ta ce, "Tur, lallai taɓewa da asara sun tabbata a kanki, lallai irin ku ne wanda ake cewa kuna fita daga addini ba ku sani ba." Ɗaura hannunta ta yi akan nono na, da sauri da wanka mata mari, wanda daidai lokacin Dad ɗina ya dawo ɗakin. Ganin na mare ta yasa ya fara sallati tare da faɗin munanan kalamai a kaina, wanda zan iya rantsuwa su ne suka bi ni har ya kai ni inda nake yanzu, domin bakin iyaye dafi ne, sai yasa ko da wasa kar ka taɓa aibanta ɗanka, domin addu'an iyaye kamar takobi take da kaifi. Na da ya ci gaba da faɗin, "Daga yau ba ni ba ke, ba zan zauna da wannan abun kunyar ba wallahi, saboda ke ba zan fasa fita cikin al'umma ba, sannan har da marin ummi ɗinki, lalle wata rana ni ma zaki mare ni."
Kuka nake sosai domin jin maganan Dad nake, wallahi kaman ba shi yake faɗan su ba. Mutum mai tawakkali da ilimi yau shine yake nuna da ya ji kunyar duniya, gwara ya rabu da ni har abada. Duk irin son da yake min ban taɓa tunanin zai min haka ba. Yau ko da cikin gare ni da gaske, ina tunanin Dad ɗina zai ɗauka a matsayin ƙaddara, amma gashi an yi min sheri ya yarda. Gashi matar shi sai zuga shi take yi, shi kuma yana ƙara hawa yana aibanta ni. Ranar cikin dare mahaifina ya ce in bar mishi gidan shi tunda na ki faɗan uban da ya yi min ciki. Ina kuka ina ta rantsuwa akan ban da ciki, in ma ciki ne to a ruwa na sha, har Alkur'ani na ɗauko na dafa akan ban taɓa saduwa da kowane namiji ba, amma Dad ɗina bai ko saurare ni ba. Cikin kuka na ce, "Dad, na tabbata abin da kake min yanzu kana yin shi ne cikin rashin bincike. Dad, ka fi kowa sanin wacece ni, ka fi kowa sanin abin da zan aikata yau. Dad, ko da ciki gare ni ina tunanin zaka ɗauka a matsayin ƙaddara." Cikin murya irin ta Fushi ya ce, "Ki fita ki bar min gida, yar iska, karuwa." Lallai wannan kalman ta daɗe tana yi min ciwo sosai, har yau ina tuna ina kuka. Mahaifina ya ki amsan kaddara ta saboda kar ya ji kunyar duniya a ce yar babban malami ta ya cikin shege, duk da a lokacin ban san ina da ciki da gaske ba. Tafiya nake cikin dare, komai ban samu na ɗauka ba daga ni sai kayan jikina. Wata babban mota na gani ta lodo wasu kwalaye, na samu na shige, duk da ban san inda za su ba. Kawai ina burin in bar garin Abuja don na san motar wani gari za ta. Ban daɗe da shiga ba motar ta tashi kamar ni suke jira. Aiko muka yi tafiya. Mun yi tafiya sosai kafin motar ta tsaya inda na samu na fito na ganna a wani waje kamar kasuwa. Duk da dare ne, ga mata birjit. Ciki na na ji ya fara ciwo sosai tare da jin wani abu kamar hanjin ciki na zai fita. Da sauri na yi wani wajen benci na zauna ina ta juyi, ji na yi wani abu kamar ruwa na fita daga jikina. Ina dubawa na ga jini sosai, ga wani irin ciwon ciki ina ji sosai. Muryar wani na ji a kaina yana faɗin, "Na shiga uku, an fasa aure na. Mai zan gani haka, yar uwa?" Ganin na kasa magana alaman ina jin jiki yasa ya kama ni na faɗin, "O ni Hajiya Babba, sai ku tashi ku kwaso ciki ku zo ku sha maganin zubar da ciki ku yi ta juyi." Sai a na tabbatar da ciki gare ni kuma bari na yi, domin an yi mana bayanin jinin al'ada a Islamiyya, kuma yanda wannan jinin yake zuba na san ba na al'ada ba ne. Na shiga rudani sosai tare da tunanin a ina na samu ciki. Na ci kuka tare da takaicin wannan abun. Wannan dan daudin mai suna Hajiya Babba shine ya taimaka min har na warke na dawo normal. Ina kwana a ɗakin sa sai ya koma ɗakin abokanansa yan daudu. Wannan shine silan komawa na gidan karuwai har na fada wannan mummunan harkar, tunda ban da wani abu da zan yi sai shi. Wannan sannan nakan je ƙofar gidan mahaifina ko in tura a ajiye mai hotuna na da shigan banza dan in kuntata mishi, sai dai ban sani ba ko ya gani ko bai gani ba. Oho, ina karuwanci ne saboda rasa mafita ko madafa. Iyayena sun kore ni, ban da wani gata, komai ya faɗo min shi zan yi tunda ban da mafita, duk da ina aikata abin ne kamar dole, sai dai ban da wata hujja a kai, amma na ɗaura hujjata akan ina son in kuntata ma dad ɗina. Duk da wani zuwa da na yi na ajiye hoto na ga gidan babu kowa, na tambaya aka ce sun tashi tun daga wannan ranar da na je na ga gidanmu ban ƙara tunanin in koma gida ba ko in nemi iyayena ba. Dan tsagaitawa ta yi tana kuka tana rungume jikin Yarima ta ci gaba da faɗin, "Wallahi Yarima, ina aikata zina, amma wallahi har ga Allah cikin raina ina mamakin haka. Haɗuwa na da kai shine yasa na daina gaba ɗaya. Yarima, na san haɗuwa na da kai haɗin Allah ne, na tabbata duk wannan abin da ya faru da ni kaddara ce, wanda har yanzu ban san wanda ya min ciki ba. Yarima, dan Allah kai ma kar ka juya min baya kamar yadda dad ina ya min, dan Allah Yarima." Yarima Aliyu dan janye ta yi a cikinsa ya kura ma fuskanta ido na wani lokaci, sannan ya fara murmushi tare da faɗin, "Wow, wow, nice story. I wish that I'm a director in haɗa fim da wannan labarin naki, na san zan samu kuɗi. Zainab, I will never ever trust you again. Komai zai fito daga bakin ki ƙarya ne. Do you think that I will believe you with this your fake story? Har kina danganta kanki da babban malami kina faɗin shine dad ɗinki?" Wani irin murmushi tare da faɗin, "You always lies to me. Ba zan ƙara yarda da ke ba in my life." Ta ce, "Yarima, I'm telling you the truth." Ya ce, "Truth? Zainab, komai naki ƙarya ne. Kina tunanin wannan labarin naki zai sa in yarda da ke? You are wrong. This is not the same Yarima that trusts you before. Today when I see the truth about you, I have changed." Cikin kuka ta ce, "Yarima, wallahi gaskiya na faɗa maka, har ga Allah wannan shine gaskiyar labarin rayuwata." Na ce, "Ko da gaskiya ne, I won't accept you as my wife. Zaki zauna a nan a matsayin baiwa mai min bauta. I won't accept you, I won't accept you, macen da kowa ya santa. But before in baki aikin ki, dole in miki HIV test in gani maybe kina da shi, tunda an bi wancan an bi wancan. So kin ga in kina da shi sai in san kalan aikin da ya dace in baki. Zainab, I will make sure to hurt you. Sai na hukunta ki yanda nan gaba ba za ki ƙara yaudaran wani ba. You are lucky I make promise to my dad da yau sai kin bar gidan nan, but you will live here as my servant. I hate to see your face. Make sure to hide your face from me har sai na neme ki, cheater." Yana faɗin haka ya riƙe ƙirji.
Ƙirji da ke faman mishi zafi ya fita tare da bar mata ɗakin. Ƙasa ta yi tana kuka. Shikenan Yarima ya tsane ta duk da ta faɗa mishi gaskiya, ko ita wace ce. Kuka ta saki mai ban tausayi. Daga yanzu duk wadda ta ce lallai dama duk wanda ya bar Allah yana tare da taɓewa da asara, duk wanda ya zaɓi saɓa ma Allah. Amma babu komai, zan jure insha Allah, zan ɗauki duk wani hukuncin ukuba da Yarima zai min. Da sauri ta tuna da abin da Habib ya mata. Lallai Habib ya ci amanar ta. Rayuwa wanda ka yarda da shi shine ke cutanka. Ɗauko wayanta ta yi, duk da dama Yarima ya canza mata layi gab da bikinsu, tana da namban Habib da na su Haulat. Kiran Habib ta yi duk da lokacin wajen ƙarfe 5 saura, an kusa kiran sallan asuba. Cikin muryan bacci da ya ɗauka, daga gani bai ma ko duba sunan ba. Jin muryan Bariki yasa Habib faɗan, "Har ya koro ki ne?" Ta ce, "Habib, ka ci amana ta." Tana maganan tana kuka. "Mai yasa kaman haka, duk irin yardar da na yi maka abin?" Ya ce, "Dakata, ki daina kai ni jinsin da ba nawa ba malama." Ta ce, "An kai ka ɗan daudin banza da hofi, maci amana." Habib ya ce, "Dakata Bariki, me zancen cin amana? Auna ma Bariki akwai amana ne? To gaskiya in dai haka kika ɗauka, bai kamata a dinga ce miki bariki ba. Kar ki manta kuɗi na fito biɗa, kuma da farko ai na rufa miki asiri, ai na rufe miki asirinki da aka biya ni naira naira na dukan naira har miliyan 5. Na faɗa gaskiya, sannan wacce ta ban ta ce in kira Yarima in faɗa mishi gaskiya kafin ki faɗa mishi. Sannan ta tura mai hotonki da kika yi da maza da sim ɗinta. Na kira kuma ta wayarta ta tura hotunan. Don haka aikin kuɗi na yi. Ke kina tunanin saboda in rufa miki asiri zan ki amsar miliyan 5? Haba Bariki, ai kin yaudar kanki. Bariki, babu amana ko yarda. Da farko na riƙe miki amana, daga baya kuɗi yasa na canza. Don haka kar ki ga laifina." Bariki ta ce, "Abin da kamin insha Allah sai kai ma an yi maka, kai da wacce kuka shirya haka." Habib ya ce, "Ina ja miki kunne, ki daina kai ni jinsin da ba nawa ba. Sannan bari ki ji, ita wacce ta biya ni so ta yi Yarima ya koro ki, ita ta aure ki, domin yar lesbian ce. Bari in faɗa miki sunanta, sunanta Hajiya Umaima. Abin da yasa na faɗa miki, ko da ke ma za ki biya ni in ki neme ni dan kirama, ko yaushe ina free, dan ni da kika ganni yar kasuwa ce." Ya karasa maganar tare da shewa a haye ita Haular da ba ta da ƙashin arziki, ai da ita aka so a yi aikin ta fara yi ma matar kwana-kwana. Ba ki kashe wayar ta yi domin ba za ta iya jin wannan tsinan nan ba. Kuka take sosai. Wato Hajiya Umaima ita ce ta yi komai tare da amfani da Habib. To taya ta san Habib din? Taya suka haɗu? Lalle Haulat ya kamata ta ban amsan. Kiran layin Haulat ta yi, bata ɗaga ba. Ƙara kira ta yi har ya kusa tsinkewa, sannan Haulat ta ɗauka cikin muryar bacci. Da sauri Bariki ta ce, "Haulat, bai na miki ke da Hajiya, ke da Habib da Hajiya Umaima?" Haulat da bacci ke idan ta jin ba haka yasa ta tashi tare da cewa, "Bariki, ke ce me kike faɗa haka?" Dan Bariki ta bata labarin abin da Habib ya mata. Haula ta ce, "Bariki, wallahi wallahi ban san Hajiya Umaima za ta yi miki haka ba. Da farko dai ta so ta je wajen boka don ta miki asiri ki yarda da ita. Har na yi niyan taimaka mata a lokacin sanda na dawo Kaduna, in zaki tuna wata rana ai na amshi wayarki. To ina cikin duba hotunan da nake turawa sai gashi an turo wani ke da Alhaji Madu tsirara. Nan ni ma na tura in baki manta ba da data ɗinki a kunne take ranan. Ganin na tura na Alhaji Madu sai na haɗa da na wani da kika kwana a ƙirjin shi. Ina gamawa na baki wayarki. Dama na yi magana da Hajiya Babba akan Alhaji Madu ya bashi aikin ya gano wa zaki aura, ya ce yana son in taya shi. Jin haka sai na kira Hajiya Umaima akan kar ta je wajen boka. Na bata labarin halin da kike ciki akan auren da zaki, akwai wanda yake son rusa auren, har da hotunan da na tura cikin wayar ki ta buƙaci in tura mata tun da na bata labari. Nan na tura mata har da namba ɗin Habib, dan na faɗa mata shine ya san komai da kike shiryawa. Bariki, tun ranar da kika yi min wa'azi tare da nasiha, wallahi daga ranar nan jikina yayi sanyi tare da yin nadama, kuma har ga Allah na cire hannuna daga son cutar da ke. Wallahi Bariki, ban taba tunanin Hajiya Mai za ta nemi Habib ba, dan tun da ta min maganar na ce ta yi haƙuri kawai ta bari ki yi aure, in ya so daga baya sai ta neme ki. Na faɗa mata hakan kawai don ta ƙyale ki, ashe bata haƙura ba. Kai, amma wannan matar koyar iska. Amma kar ki damu Bariki, zan ɗau miki mataki wallahi. Shi ma kanshi Alhaji Madu da kanshi ya kira Hajiya Babba ya ce a daina magana, maganan ya bar ki kawai. Bariki kashe wayan ta yi, bata taba tunanin Hajiya Maimako Habib za su yi mata haka ba. Lalle makashinka na tare da kai.
Ta yarda da Habib amma ya ci amanar ta. Lallai gaskiya Habib ya faɗa, bariki babu amana, sannan komai kai sai an ci amanar ka in dai a bariki ne. Jin kiran sallah asuba ya sa ta tashi da ƙyar, kanta kaman zai fashe da ciwo. Toilet ta nufa, da ƙyar ta yi alwala ta zo ta yi sallah. Bayan ta idar, gaba ɗaya ta kasa bacci, ba komai take tunani ba sai irin matakin da Yarima zai ɗauka wanda ta tabbata za ta ji jiki. Dan murmushi ta yi tare da faɗin, in dai wannan hukuncin da Yarima zai min zai sa ya yafe min, zan jura, ko da zai yi ta azabtar da rayuwana, in dai ina matsayin matar shi zan jure. Kuka kuma kuka ta kuma saki tare da faɗin, Yarima, ina maka son so, son ka a jini na yake, zan amshi duk wani horarwa daga gare ka. Tashi ta yi ta fita falo da niyan ta fara aikin bauta daga yau. Tana shiga ta ga Yarima kwance akan kujeran falon yana rawar sanyi. Da sauri ta nufe shi cikin tashin hankali, idan shi a rufe kamar yana bacci amma ba bacci yake yi ba. Hannun ta sa akan goshin shi ta ji zafi sosai. Ido ya buɗe a hankali, idan shi ya sauka akan nata. Gaba ɗaya kallon juna suke cikin ido. Sun yi wajen minti 3 suna kallon juna kafin ta tashi da sauri ta je ta samo ruwa da tawul, ta sa tawul ɗin tare da matsawa ta fara ƙoƙarin sa mai Yarima a kai. Cikin murya irin ta mara lafiya ce, "Don't you dare try to touch me." Cikin kuka ta ce, "Yarima, please allow me to do it, you have a fever." Yana ƙoƙarin yin magana ta yi sauri ta sa mai tawul ɗin a kai tana ɗan matsa mai. Jan haka yasa ya kasa magana da yake son yi, amma cikin ranshi babu komai sai kuna tare da tuna hotunan da aka turo mai bariki akan namiji tana kwance, ga wani kuma yana tsirara. Ya riƙe ta da sauri ya sa hannu ya ture ta ƙasa. Ta yi ruwan da ke kusa da ita ya zube. Ya ce, "Kar ki ƙara zuwa inda nake. I have told you I hate to see your face." Kuka take sosai tare da yin nadama akan irin rayuwar da ta jefa kanta don kawai ta kuntata ma dad ɗinta, wanda in ta mutu ba ta da wata hujja. Lallai dama irin bala'in da ke cikin zina har da rashin ganin kimar mutum, sannan ba a ganin darajar mazinaci, wanda gashi shine take gani yanzu. Ta tabbata bata ga komai ba yanzu sai nan gaba. Yarima ne ya daka mata tsawa cikin tsana tare da faɗin, "I said leave from here." Jiki a sanye ta tashi tana kuka har ta kusa shiga ɗaki. Ya ce, "Stop." Cak ta tsaya. Ya ce, "Zo ki goge wannan ruwan, wa kika bari ya goge? And make sure ki cire carpet ɗin nan don ruwan ya taɓe shi, shi ma ki je ki shanya a waje." Kicin ta nufa ta ɗauko mopper ta fara goge ruwan. Carpet ɗin yana da girma, kasa ɗauka ta yi duk abin da Zainab ke yi. Yarima na kwance yana kallon ta. Ganin ba za ta iya ɗauka ba yasa ta ce, Yarima, cikin dashewar murya, "Ba zan iya ɗaukan kafet ɗin ba, yayi min nauyi." Murmushi ya tare da faɗin, "Inda sex ne ai kina iya yi har da kwanciya akan kowane namiji kin iya, kin dai iya karuwanci." Idan ta limshe domin maganan Yarima Aliyu ya dakar mata zuciya. Har ga Allah kalman da ya faɗa ta iya karuwanci ta ji kalman har cikin zuciyarta. Tunda take ba taɓa ce mata karuwa ba, tunda ta fito karuwanci abin ya dame ta. Ita da take so a dinga ma kiranta da bariki, amma yau shine rana ta farko da aka ce ta kware da karuwanci, abin ya yi mata ciwo. Wani zazzafan hawaye ne ya zubo mata. Ganin in bata fitar da kafet din ba zai ta faɗa mata magana, sai yasa ta fara ƙoƙarin ta ɗauki kafet din domin ta kai shi waje din kamar yadda ya ce. Fara ja ta yi tana son ta yi ƙoƙarin ta ɗauka ta sa a kai. Santsin tiles ɗin wajen da bai bushe ba ya ɗibe ta za ta zame. Gaba ɗaya ta sadakar ta faɗi. Ji ta yi an riƙe ta. Idanta da ke rufe saboda tsoro ta fara buɗewa a hankali. Idanta ya sauka akan na Yarima da shi ma ɗin ita yake kallo. Sun yi wajen minti 5 a haka suna kallon juna, sannan ya ɗago ta gaba ɗaya tare da faɗin, "Stop making an excuse da zaki dinga sawa ina taɓa wannan ƙazamin jikin naki." Bata ce komai ba, shi ma yana tsaye yana kallon ta. Ƙoƙarin ɗaukan kafet ɗin ta ƙara yi, hannu ya sa shi ma tare da kama mata duk da baya jin daɗin jikin shi. Har ƙofar waje suka kai, ganin fadawa a wajen, gashi ko hijab balle gyale bata sa ba, sai ɗan kwali da ke kanta na jallabiya. Yasa ya ce, "Sake kafet ɗin ki bar nan." Bata Musa ba dan in ta yi magana zai iya yi mata ihu. Ga fadawa kuma tana hangowa. Ita yanzu tsoron halin Yarima take. Ɗauke robar ruwan ta yi ta kai kicin, ta fito kenan shi ma yana shigowa falon. Kallon ta yi tare da kawar da idon shi daga kanta. Daga ya kalle ta sai ya tuna irin karyar da ta mai, ashe duk ba son shi take ba, don kuɗi ta aure shi.
Dan ƙaramin tsaki ya ja tare da wucewa ɗakin da yake matsayin nashi don ya kwanta ya bar ganinta, domin wani irin tukukin bakin ciki yake ciki shi yake cika shi tare da mamaki, wai ita ce take da wannan mummunan halin. Gimbiya Zinatu tana farkawa ko sallah bata yi ba ta doka ma Gimbiya Amina kira. Ɗauka Gimbiya Amina ta yi tare da faɗin, "Zinatu, lafiya da asuba? Ba dai Yarima ba ne ya miki wani abu?" Ta ce, "Ko ɗaya, labari na kira in baki da dumudumin sa." Gimbiya Amina ta ce, "Ba ni in ji, ko dai Yarima ya kori matar da ya aura ne?" Gimbiya Zinatu ta ce, "Kusan haka." Dan ta ba Gimbiya Amina labarin abin da ya faru. Gimbiya Amina ta ce, "Kai, amma wannan labarin ya min daɗi wallahi. To ko dai ya same ta bula ne? Hala ba budurwa bace, an gama cinye ta a waje, shine ya ci ya ji ƙofa a buɗe, shine na san ya sa lokaci ɗaya ya tsane ta. Amma labarin nan ya sa ni nishaɗi. Su Yarima manya, shi ne mata duk babajin." Dariya suka saki su duka. Gimbiya Zin ta ce, "Ni tunani sun yi min yawa wallahi. Na farko dai ba mu tabbatar ko bajin bace ko aka san haka. Kin ga ba mu da tabbas. An san da yake kwanciya nake kwance ita ta je ta yi magana da shi, har doctor yana cewa tare da taimakonta ya sa Yarima ya farfi ya zuci, taimakonta ya sa zuciyar shi ta fara harbawa. Wallahi I'm confused." Gimbiya Amin ta ce, "Haba Zinatu, kar ki sa ma kanki tunani. Ke dama miye burin ki? Ba dai Yarima ya fi son ki ba ne kuma ya saki matar da ya aura?" Zinatu ta ce, "Eh, shine burina, my love." Gimbiya Amin ta ce, "To ki cire tunanin komai, na kusa zuwa Zaria din, insha Allahu za mu shirya komai yadda za ta bar gidan gaba ɗaya." Yarima koda ya shiga daki kasa bacci yayi, sai juyi yake, gashi ƙirjin shi na mishi mugun zafi, ga zazzaɓi har yanzu yana ji. "Zainab ta gama da ni, ta cuce ni, but zan rama abin da ta min, wanda nan gaba za ta kiyaye yaudaran wasu." Farhan ya kammala karatu inda ya taso da maganar auren shi da Haulat. Nan Hajiya Habiba ta tasar da balli akan bai isa ba, babu yanda mijinta bai yi ba akan ta faɗa mishi dalilin rashin yarda, amma ta kasa ba shi amsa. Da haka ya ce dole sai Farhan ya auri Haulat. Haulat tana dan waya da Bariki kuma tana neman shawaran Bariki, duk da ba ko da yaushe Bariki take ɗaukan wayanta ba. Wata waya da suka yi, Bariki ta ba ma Haulat shawaran ta faɗa ma Farhan gaskiyar lamarin abin da suke ciki ita da mom ɗin shi, in yana son ta maybe ya aure ta, in ko baya son ta sai su haƙura. Inda Bariki ta faɗa ma Haulat ita gashi ƙaryar da ta mai Yarima, gashi tana shan wuya, yana nuna mata tsana a fili. Haulat ta ɗauki shawaran Bariki. Farhan ya zo Kaduna inda suka haɗu da Haulat. Kamar yadda Bariki ta faɗa mata haka ta faɗa ma Farhan. Nan da nan idan shi ya kaɗe yayi ja, bai ko tsaya sauraron ta baya yayi gaba abinsa. Ko da Haulat ta kira Bariki tana faɗa mata, Bariki ta ce, "Ai ki gode ma Allah da kika faɗa mishi, in dai har son gaskiya ne zai dawo. Sannan zunubin da kika aikata ke da mom ɗin shi, kin ga sai ku nemi gafaran Allah, tunda kin ce min kin daina yanzu." Bariki ta ci gaba da faɗin, "Ni sai da na shiga gaskiya ta fito, gashi ina cin ubana kai Haulat, da ba dan so ba da na bar Yarima." Kuka ta saki tana faɗin, "Ina son Yarima sosai, wanda son shi yasa nake jure irin azabtar da ni din da yake yi." Yarima Aliyu ya warke babu laifi, amma har yanzu yana nuna ma Zainab tsana. Yau Yarima Aliyu ya je fada domin ganawa da mai martaba. Bayan ya je, waziri ya fita, kafin in shiga aka rufe ƙofa girib. Wannan shine yasa ban samu shiga ba, ban kuma san mai suka tattauna ba. Ko da Yarima Aliyu ya fito, da gefen Bariki ya koma, domin duk irin abin da yake mata inda ran girkinta ne yana kwana a gefenta. Bariki na zaune akan gadon ɗakin ta sai ga Yarima ya shigo, wanda rabon da ya shigo ɗakin tun sanda aka kawo ta suka yi rigima, sai dai su haɗu a falo. Bariki kallo ɗaya zaka mata kaga ta rami sosai. Kallon ta yayi tun daga sama har ƙasa, shi ma ya lura da ta rami, ya ce, "Ina son ki min alfarma, ko in ce ki yi ma kanki." Da sauri ta ce, "Yarima, faɗi abin da kake so zan maka in dai zaka ji daɗi." Ce, "Ina son ki kai ni kotu ki nemi in sake ki." Da sauri ta kalle shi tare da hawaye da ke zubar mata a fuska. Kai ta fara girgizawa tare da faɗin, "Yarima, ba zan iya yi maka wannan abun ba." Ya ce, "Why? Tell me why. You don't love me. You marry me only for money. Ban son in baki wuya. I try to send you away from me without hurting you and you are telling me ba za ki iya abin da na ce ba." Cikin kuka ta ce, "Yarima, zan zauna matsayin matarka har ƙarshen rayuwana, ko da za ka dinga yankan naman jikina. Yarima, kana ganin Baka min horo ba. Yarima, ka san rashin kula ni da baka yi tare da maida ni kamar mai maka bauta, ka san yafi min komai zafi da ciwo. Yace, "Keep quiet, don't try to show me affection. You always telling me lies. Zainab, you don't love me. Just go away from my life." Tace, "Yarima, wallahi ko da zaka kashe ni ba zan barka ba." Tsawa ya daka mata tare da faɗin, "Why? Tell me." Ita ma da ƙarfi ta ce, "Because I love you." Da sauri ya kalle ta da suka haɗa ido, hawaye na zuba daga idonta. Ta ci gaba da faɗin, "Yarima, I cannot live without you. Yarima, ka yi punishing ɗina da kowane irin hukunci, zan yi accepting, amma kar ka ƙara cewa in rabu da kai. Yarima, I will die without you." Da sauri ya sa mata hannu a baki alaman ta daina faɗin haka. Shi ma hawayen ke zuba daga idon shi, duka kallon juna suke cikin ido suna hawaye. A hankali ya yi murmushi tare da faɗin, "What should I do? Zainab, I am truly love you and you know that. Zainab, me yasa kika ɓoye min irin rayuwar da kika yi? Me yasa baki faɗa min ba? Zainab, just once, kin taɓa tunanin how will I feel in na ji daga sama? Zainab, I know na ce bana son mazinaciya, ba zan iya auren macen da ke aikata zina ba. Zainab, ina da kishin abin da nake so. That does not give you an excuse to hide your biggest secret with me. I know ina son ki and I cannot live without you. But you," shiru yayi yana takaicin abin da zai faɗa. Ya ce, "You never love me. Zainab, na kasa yarda kina so na. You break my trust. Ina ganin komai da ya fito bakin ki is like kaman ƙarya kike faɗa min. Kin ɓoye min gaskiyan wace ce ke. Kin samu iyayen ƙarya, kin sa na aure ki a matsayin they are your real parent." Dan shiru yayi, can ya ce, "In ban manta ba, har yaya kika ce min kina da shi namiji?" Dan murmushi Yarima Aliyu yayi ya ce, "Zainab, kin san me yasa ban hukunta mutanen da suka taya ki wannan aikin ba? Just because I love you, and idan na yi haka my parents will know the truth about you, and ba yanzu nake son su san ko ke wace ce ba, but it's time to show them who you are now. Zainab, san ki yasa na yarda ni in haƙura in barki ki tafi ko da zan mutu, since you already killing me with that picture that I have seen." Daura hannun shi yayi akan kafaɗanta ya ci gaba da faɗin, "Zainab, daɗin mai kika ji? Mai zina ya ƙara miki? Zainab, I decide to go far away from you. Idan ina ganin ki ba zan iya manta abin da kika yi min ba. Zainab, inda kin faɗa min ko ke wace ce, irin san da nake miki, I will accept you as my wife and I will treat you as a queen." Da sauri ta ce, "Yarima, na san na yaudare ka, na yi maka ƙarya, na ɓoye maka ko ni wace ce, but Yarima, na faɗa maka gaskiya yanzu. I hide the truth about me saboda ina tsoron kar ka guje ni yanda kake nuna min kana kyaman masu aikata zina. Yarima, ni da kaina na san bai kamata komai ya same ni ba in aikata zina ba. Fushi da son kuntata ma dad ɗina shi ya jefa ni har zuwa hakan, duk da a lokacin ba ni da wata hanya da ya wuce in amshi abin da ya zo min. Yarima, ban san kowa ba. Dad ɗina ya kore ni saboda gudun kunyar duniya, bai damu da wani hali zan fada ba. Yarima, na jure sanda dad ɗina ya kore ni, amma ba zan iya juran in yi nesa da kai ba. Wallahi Yarima, ina maka tsantsar so. Yarima, dan Allah ka bige ni, ka mare ni, ka min komai, dan dai hakan zai sa ka yafe min, ka min duk abin da ka ga dama." Yace, "Zainab, na tabbata sanda kika haɗu da ni akwai mazan da kika ci gaba da bi." Da sauri ta ce, "Yarima, daga lokacin da na tabbatar ina son ka na daina hulɗa da maza. Wallahi Yarima, tun sanda muka haɗu na daina aikata zina. Na aure ka cikin tsarki ban zo gidanka ba, ban zo gidanka da ƙazantar kowa ba, sai da na yi istibra'i kafin na aure ka." Kuka ya ci ƙarfinta sosai. Yarima rungumo ta yi tare da shafa mata baya alaman ta yi shiru. Sai da ya bari ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Zainab, I'm blind of your love. Whenever I try to accept you as my wife, sai tsoro ya kama ni, ina tsoron kar ki ƙara cutar da ni." Idanta da ya yi ja ta ce, "Yarima, ban taɓa maka ƙarya akan son da nake maka ba." Murmushi ya tare da faɗin, "How will I know bayan tun farko da ƙarya kika fara gabatar min da kanki, ke da wannan yaron da ya faɗa min gaskiya a kanki daga baya? Zainab, na baki dama ki kai ni kotu. Abba ya haramta min furta kalmar saki ba tare da wata hujja mai ƙarfi ba. Idan kika kai ni kotu, shi da kanshi zai bin dama in rabu da ke." Kallon idon shi ta yi tare da faɗin, "Yarima, idan na aikata hakan, will you be happy?" Kasa magana yi shi ma yana kallon ta. Ta ci gaba da faɗin, "Yarima, You can do whatever, but I won't leave you. Yarima, ko me zaka faɗa a kaina, in dai akan son ka ne zan jure. Ibin zaka saka min tsinin bindiga a ce in furta kalman cewa ka sake ni, wallahi ba zan ce ba. Yarima, I was born to love you, only you. Ƙasa ta yi tare da kama kafafun ta riƙe tana kuka ta ce, "Yarima, dan Allah ka amshi hakan a matsayin kaddara. Yarima, na san yanzu baka so na, amma dan Allah ka zauna da ni ko da kullum zaka dinga duka na." Jikin Yarima Aliyu yayi sanyi, ya tabbata tana son shi da gaske, to amma ya kasa mantawa da hotunan da ya gani daga idon shi. Lokaci ɗaya ya ɗago ta tare da share mata hawayen da ke fuskanta ya ce, "Stop it." Ido ya ɗan ƙura mata sannan ya ce, "Give me some time, zan yanke abin da ya dace." Yana faɗan haka ya fita. Yarima Aliyu yana son manta abin da ya gani ko ya ji, amma kishi ya hana shi. Tare ɗakin shi ya nufa, kwanciya yi akan gadon ɗakin tare da lumshe ido. Ba komai yake tunani ba sai yanda zai amshi Zainab a matsayin mata. Tunawa da yi da abin da liman ya taɓa faɗa mishi, da sauri abubuwan suka dinga dawo mishi kai. Da sauri ya tashi zaune ya fara tunani. Lallai bai taɓa ganin fuskanta a mafarki ba sai dai jikinta ko kuma ya ga duhu. Lallai wannan ne duhun da ke tare da Zainab, wato zina da ta aikata. Lallai Allah ya nuna mishi ba a mishi wayau. Sannan a rayuwa kar ka ce ka tsani abu ko ba ka son abu kaza, domin Allah zai iya jarabtanka da abin wanda gashi shine yanzu Allah ya jarabce shi da Zainab wacce ya fi so fiye da komai. Lallai auren Zainab da ya yi yana cikin kaddaran shi, domin kuwa in dai mutum ya ce baya neman zaɓin Allah, shi wanda yake so zai zaɓa zai ga ba daidai ba. Sannan ba a ma Allah wayau. Lallai Yarima ya gane abin da yake nuna kyama a kai shine Allah ya jarabce shi a kai, ya haɗa shi da wacce take aikata zina. Ido ya limshe yana hawaye. Lallai Allah ya jarabce shi. A hankali ya furta, "Allah ka bani ikon cin wannan jarabawan." Yarima Aliyu duk da ya sauko amma bai bari Zainab ta fahimta ba, inda in ta gaida shi ya amsa ya fita, shi kenan abin da yake haɗa su. Abin na damun Bariki sosai. Ita kullum a roƙonta shine mijinta ya yafe mata ya amshe ta a matsayin mata. Yau Yarima Aliyu a gidan Zinatu yake tunda ya fita daga gidan Bariki bai ko ƙara waiwayanta ba. Wajen magrib cikinta ya fara ciwo, alaman za ta yi period, an sau da yawa in za ta yi yakan zo mata da ciwon mara sosai, wani lokaci kuma baya mata. To wannan karan ya zo da wani irin salo. Tana zaune a falo, daga ita sai wata riga daidai giwarta, domin da ka yanzu ta yi ɗamarar janyo hankalin mijinta ko ta wani hali. Ƙasa ta yi tana juye-juye kamar za ta mutu, har da kuka saboda azaba. Bayan an fito daga sallar magrib, Yarima Aliyu da gefen Bariki ya nufa, wanda ya ji kawai yana son ganin ta, duk da ba komai yake haɗa su ba, dan yanzu daga gaisuwa shikenan. Bayan Yarima ya shiga yi knocking, murɗa ƙofar falon yayi ya shiga. A ƙasa ya ganta ta riƙe ciki tana kuka. Da sauri ya nufe ta yana faɗin, "Zainab, what wrong with you? Mai yasa?" Ganin jini a riganta yasa ya gane period take yi. Ɗaukan ta ya check ya nufi bedroom ɗinta da ita, bai ajiye ta ko ina ba sai toilet. Suna shiga ya fara ƙoƙarin cire mata rigan tare da faɗin, "Sannu." Cire mata rigan yayi, gaba ɗaya idan shi ya sauka akan kirjinta wanda suke a tsaye kyam. Gaba ɗaya Yarima ya shiga cikin wani hali. Lokaci ɗaya ya juya tare da faɗin, "Ki yi wankan ki fito," cikin wani irin murya mai kama da kasala. Yana faɗa haka ya fara ƙoƙarin fita. Da sauri ta riƙo hannun shi, tsayawa ya cak ba tare da ya waigo ba. Ta ce, "Please help me, ba zan iya ba." Yarima dai kasa juyawa yi domin kirjinta sun tafi da shi, an baya son nuna mata kar ta ga kaman ya shiga wani hali, an hakan zai bata daman ta ga kamar ta ci bulus akan abin da ta yi mishi, duk da ya ɗauke shi a matsayin kaddara. Jiyawa yi idan shi suka ƙara sauka akan ƙirjin Bariki, da sauri ya kawar da kai domin inda ya ci gaba da kallo zai iya ba da kai shi. Ganin tana mishi alaman tana jin jiki yasa ya tara mata ruwan zafi a cikin bath. Ɗaukan ta yi cak ya saka ta a ciki. A hankali ta lumshe ido, alaman ta ji daɗi da ta shiga ruwan zafi. Yarima Aliyu ganin jikin Bariki da ya yi ya ji yana matuƙar jin sha'awa. Fita ya da sauri. Ko da ya fita, a gadon ɗakin ta ya zauna yana jiran ta ta fito. Idan shi a lumshe, gaba ɗaya surar jikin Zainab yake gani. Ido ya ɗan buɗe yana ƙoƙarin ya cire abin a ran shi. Lokaci ɗaya kuma shaiɗan ya kiyasta mai yanzu haka ta buɗe ma Wasu 'yan iskan jikinta. Wani irin kishi ya taso mai, lokaci ɗaya ya tashi ya bar ɗakin. Ƙofa ya fita da ɗakin shi ya nufa, inda ya kwanta akan gadon ɗakin. Tunani ne barkatai cikin ran shi. Lallai inda ya yi imani da kaddara, dole ya cire duk wasu munanan tunani akan Zainab ɗin shi. Jin kiran sallan isha'i ya tashi ya nufi masallaci. Ko da Yarima Aliyu ya dawo daga sallah, da gefen bariki ya nufa, kai tsaye bedroom ɗinta ya shiga. Ganin ta ya kwance akan gadon ɗakin, tawul ne ya ɗaure a jikinta. Nufan ta yi tare da faɗin, "Ya cikin, ya daina miki ciwo?" Kai ta girgiza alama a'a. Ya ce, "Okay, bari in ɗauko miki paracetamol ki sha, it will help you to reduce the pain." Tashi yayi ya fita, jim kaɗan sai gashi ya shigo da maganin tare da buɗe fridge ɗin ɗakin ya ɗauko ruwa yana faɗin, "Kai, it's so cold, bari in ɗauko wani a kicin." Duk tana kwance tana jin shi. Jim kaɗan sai gashi ya dawo tare da ɗago ta ya ce, "Tashi ki sha." Cikin sanyin murya irin ta mara lafiya ta ce, "Rima, ban ci komai ba tun safe." Da sauri ya kalle ta ya ce, "Why? Me yasa zaki dinga wasa da cin abinci? Sai ke ulcer ya kama ki. Tashi mu je ki ci." Ta ce, "A'a, na ƙoshi, ka bar shi kawai." Kallon fuskan ta yi wanda hawaye ya fara zuba, ido ya lumshe tare da buɗe su lokaci ɗaya ya ce, "Oh shit, me yasa kuka baya miki wuya? Please stop it, Zainab, ban son ganin kukanki." Cikin rawan murya ta ce, "Rima, please ka dawo kamar da. Yarima, ina buƙatar soyayyarka da kulawanka. Yarima, please ka yafe min. Yarima, ina da rauni, wannan horon da kake min yayi tsauri da yawa. Please Yarima, ka dawo kamar da. Wannan ciwon da nake ji ba komai ba ne akan raɗaɗin share ni da kake yi. Yarima, ina son in jure in ga sanda zaka sauko, amma na kasa, ba zan iya jura ba. Please Yarima." Kuka ya ci karfinta sosai. Rungume ta yi tare da matse ta a jikin shi sosai kamar wani zai ƙwace ta. Lalle yana son Zainab, baya son ganin ta cikin damuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa bai hukunta wanda suka taya ta aikin ɓoye mishi ko ita wace ce ba, saboda son da yake mata. Tana manne a jikin shi ta ce, "Yarima, please ka amshe ni yanda nake. Na tabbata son da kake min ya ragu sosai, amma Yarima, ko da sau ɗaya ne a rayuwa, ka ƙara bani dama sau ɗaya, just trust me once." Dago ta yi tare da ƙurama fuskanta ido. Murmushi ya yi lokaci ɗaya tare da faɗin, "Zainab, kin san mai yasa nake zaune da ke har yanzu? Just because I love you, Zainab. San da nake miki shi yasa na ce ki yi nesa da ni, cause you don't love me." Da sauri ta sa hannu a bakin shi ta toshe mai tare da faɗin, "Yarima, my love for you is true and it surpassed the day I first saw you, and I love you more than I will tell you." Idon shi na kan nata ya ce, "Zainab, trust is the root of love for a lover, but you break that root. Gaba ɗaya jijiyan jikina ya tsinke sanda na gane duk abin da kika faɗa min ƙarya ne. If a lover lose trust in his partner, he will immediately shut down and withdraw. But Zainab, I stay with you just because I love you. I try to give you another chance, but whenever I see your face," dan shiru yayi sannan ya ce, "it make me scare. Kullum ina tsoron kar ki ƙara tarwatsa min rayuwa." Ta ce, "Yarima, just trust me once. Wallahi Yarima, in ka ci gaba da yanda kake min, zuciya na zai buga, zan iya." Bakin shi yasa cikin nata ya fara kissing ɗinta, yana tsotson bakinta kamar yana shan lollipop. Ya yi wajen minti 5 yana mata haka kafin ya cire bakin shi cikin nata. Bariki gaba ɗaya wutar jikinta ya ɗauke. Yarima Aliyu idan shi na kanta ya lura da yanayin da ta shiga. Lokaci ɗaya lokaci ɗaya ta kama cikinta, alaman ya murɗa mata tare da sakin yar ƙara. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.